Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai.
Alhajin Allah, baka ce komai ba, ka shiru.
Zan ce. Na ji bayananka da shi shugaban jam'iyya ya ce. Ga bayanai guda biyu zuwa uku zan gaya maka, ka je ka gaya mashi. Shugaban jam'iyya. Na ji abin da ya ce. Na ɗaya, ya san akwai bukatan a ba wanda suka bauta ma jam'iyya aiki, nashi kasan da aka bashi guda uku ya sai da su. Don me bai bayar da su an ɗauki wanda suka yi wa jam'iyya bauta ba? Na biyu, ni Alhaji Sahabi, ai kana jina?
Ina jin ka.
Ni Alhaji Sahabi na fi ƙarfin ‘ya'yana su yi aikin gwamnati. Eh, dubanni da kyau, na fi ƙarfin ‘ya'yana su yi aikin gwamnati. Don ina da kamfanoni bila adadin, in aikin nake so su yi zan sa su a kamfanoni.
Alhajin Allah, bai kamata a kai ga haka ba fa.
An kai ga haka, har ma za a wuce haka, tun da kai da shugaban jam'iyya, ni zan turo yara a ce wai ba su bauta ba jam'iyya ba. Honorable, kai na ma fasa honorable Bukar. Ina son in gaya maka, kai ka ji da kyau. Na uku kenan. Batun bauta da ake maganar bauta ma jam'iyya, wani irin bauta ma jam'iyya? Waye bauta ma jam'iyya fiye da ni? Jam'iyyar nan tun tana ƙungiya muka rene ta, na kashe kuɗina da jinina a renon wannan jam'iyya, muka gina ta, muka nemo mata uwa da uba, har ta zama jam'iyya, har ka zama ɗan majalisa. Duk a cikinsu wane ne ya kashe miliyan 50, miliyan ɗai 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 har 50? Wa ya kashe don raya wannan jam'iyya da zaɓenka? To ka gaya mu shi ciyaman yana rawa a kan wuta, kujerar shi tana girgidi, kai ma kana cikin matsala, kai da shi duk kuna cikin matsala.
Wata sabon gani, sai yau ake ganin ku?
Kin san na yi tafiya ne, ba na nan.
Shine ko ka gaya min.
Ki haƙuri. Saboda wasu 'yan dalilai ne yasa.
Shikenan, babu komai.
Amma ni kin san kawai abin da yake damuna ne. Da yasa nake ja baya da soyayyan nan.
A'a.
Wallahi kawai ina ga kaman ƙawarkin nan kawai ita ne ba ta so na, kawai kamar zuga ki take yi irin kawai ki rabu da ni.
In dai har zaka so ni ka so ƙawata, ƙawata ba abin da ta maka. Me ta ma?
Anya kuwa, amma ba ki ga ita take zuga ki ba?
A'a, ba ita bace gaskiya. Ba ita bace gaskiya.
Saboda haka ina fata dai ina nan a na ƙarfe na, ba a kada ni ba dai ko? Ba wanda ya zo ya kada ni dai ko?
To ai kai ka san dama ina son ka, kai ne dai ka gudu.
A ni in gudu in je ina, ina zan je? Ba gashi na dawo ba, ai duk inda na je ba sai na dawo ai. Kuma ba gashi na dawo ba? Ba dama an ce da tsohuwan zuma ake magani ba.
Haka dai kake cewa.
Amma dai kin san wannan soyayyar da nake miki, kin san ba wai saboda wani kake ɗauka fa ko akwai wani dalili ne, saboda akwai abin da nake so in cimma. Ko ba haka ba?
To.
A to yanzu ina ganin ya kamata mu je at least mu ɗan samu wani abu ki sha ko da
Gaskiya ka san akwai zafi, ya kamata.
Shi ne kama makon wuce wurin.
Shikenan, mu je ko?
Jigo.
To dai yanzu ya kamata ka ga ka je ka gaida Umma.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, Farin cikinmu ya zare ta misali, a madadin mu shiga wani hali.
Ka gani? Don saboda haka ne kaga duk abin da za a ce mun yi shi. Ina jin daɗin gudanar da harkokina tare da kai. Ko ba gaskiya ba? Abin tare mu yi komai tare.
Ai kamar yadda ka sani ne.
Dole ne mu ƙara gode ma Allah akan wannan lamari. Ko ba gaskiya ba?
Kullum a cikin sa.
Yawwa, muna ƙara godiya ma Allah akan dukkan abin da muka saka a gaba, Allah ya ba mu sa'a kan shi.
Kuma kai baka ganin nasara.
Ah, nasarori gashi nan ta ko ina bullowa
Nasarar duk abin da muka dosa sai kaga Allah ya buɗe.
To, duk inda muka dosa sai dai ba mu tunkari abu ba.
Malam, ci in ci ba fa laifi bane. Ni ma in ba kai na gani ba, in ba da kai ba, ba na jin daɗin harka.
Ka gani ko?
Da na ganka sai in ji hankali na kwanta. Ko ba komai.
To saboda kawai abin da za a yi kenan kawai. Ka gane ai. Wato baka san wani abu guda ba. Yanzu babban abin da ke damu na shine, wato ina maganar kujeru tara da aka bayar da muka raba uku uku kullum. Shi Alhaji Sahabi da na ce masa da maganar nashi kujeru.
Sahabi dai.
Shi fa kawai nuna min yayi ai shi kujeru yake so, bai bukatan wani a sayar ko wani abu makamancin irin wani. Ka gane ai. To ni kuma na ga kamar irin dai a yana faɗa ne irin da sauransu. A takaicen takaita maka labari, kawai na ɗauki kujeru na sayar. To yanzu bayan na sayar da kujeru kuma ga magana tana so ta taso, ko kuma in ce magana ma ta taso yanzu. Ka gane
Amma ka fito masa fili mararan ga gaskiya al'amari.
Saboda Allah da Annabi.
Kar ka samu damuwa.
Ni abin da na fahimta a nan shine saboda shi Alhaji Sabi na ganin cewa a baya duk ƙarfin tafiyan nan yana da hannu a ciki. Shi yasa yakan tashi wani lokaci ga yana fankama, yana tinkaho, yana yin abu kan shi tsaye. To yanzu ni abin da ya dame ni shi menene mafita tun daga abu da ya taso. Shi ya ce shi san mutanen nan zai kawo.
Sahabi matsala ne a cikinmu. Baya son a kawo ci gaba.
Kai ma dai ka
Duk mutum mai taurin kai idan kai nan ye nan shi ya cika haka, ya cika ɓata tafiya. Kar ka samu Ka kwantar da hankalinka.
Bai shakkan komai, bai komai. Haka ake rayuwa.
Shi haka yake kuma haka halinsa yake. Bari ka jin gaya maka wani abu. Ba wani abin da zai iya yi, bari ka ji in gaya maka in kai ka manta. Jam'iyyar mu muna da alfarma kuma muna da kuɗi. Ba abin da zai iya yi. Dole mu nemi mafita.
To shikenan.
Kawai.
To shikenan.
Sai mun haɗu.
Ba damuwa.
Mai yiwuwa ma direba na sai ya kama bacci. Ka san sai a hankali.
In ka shiga dai farka.
Ba maki ya kama bacci.
To shikenan.
Kai.
Chairman party, za mu yi magana amma da Allah a duba kan wannan magana.
Za a duba.
Wallahi a duba.
Za a duba.
Saboda ka gani kar mu tsaya garin kallon ruwa kwaɗo mana kafa.
Wannan gaskiya ne.
Allah kuwa.
Wannan gaskiya ne.
Yauwa, sai mun yi magana. Yauwa.
A'a, kar ka damu fa na ɗan kwafta.
Ba damuwa. In ji dai suna lafiya ko?
Wallahi lafiya lau. Yaya?
Lafiya lau. Ke, kina zuwa mu ruwa?
Yi haƙuri. Kai? Ban ce ka sake ɗaga waya a gabana ba?
Hello?
Wai man waye ke kiran ka?
Hello? Ki mama na ne ba. Hello?
Amma baka da mutunci. Shi ne kake ɗaga waya a gabana? Ka san mahimmancin mahaifiyanka, sannan ka san mahimmanci na. Don me za ka ɗaga wayanta a gabana? Ban yadda ba kuma ba na so ka sake min irin wannan. Ko ba ni ba, ko a wurinta ne aka kira, ka ba ta mahimmancinta.
Kina nufin ko ke kira ina tare da kada in ɗauka?
Ko ni kai na kira, kar ka ɗaga wayana a gaban mahaifiyarka. Ni ma kada ka ɗaga wayanta a gabana. Ban yarda ba.
Ha? Me haka?
A'a, ya kake so in yi da kai Shamsu? Duk abin da zai ɓata min rai, kullum ƙoƙarin yin shi kake?
To ba magana nake da me kuma zaki wuce.
Saboda mamanka ta kira sai ka ɗaga wayanta a gabana? Baka san mahimmancin mamanka baka san mahimmanci na ba? Gaskiya ni ba na so.
To ya haƙuri ne, ya haƙuri.
Maza.
Ya garin ne?
Lafiya lau, ya abubuwa?
To alhamdulillah.
Na kira nan baka tun jiya.
Ba na ya samu matsala. Na ce ka zo. Wallahi wata mama abokina ba ta jin daɗi. To ne muka je duba ta asibiti. Wallahi kuma na ga dai abun mamaki a asibitin.
Wani irin abun mamaki?
Kaga da asibitin sati 2 da ya wuce. Asibitin nan duk kaca-kaca ba kyan gani, amma yanzu ka ga yadda aka gyara shi.
An ce wani ɗan siyasa ne ɗaukar nauyin gyara shi.
Kada ya ce asibitin da na ji ana cewa Alhaji Sahabi ya gyara.
Ina ga dai wannan asibiti ne duk kaf garin nan ma yanzu ba asibitin da ya
Na ji labari an ce min wai matar shi ta zo gaida mara lafiya, sai ta gaya mai ta ga asibitin irin kaca-kaca haka.
Ai sun yi ƙoƙari, asibitin nan an gyara shi sosai.
A zahirin gaskiya, da ana samun 'yan siyasa irin Alhaji Sahabi, da an zauna lafiya a ƙasar nan. Saboda yana da ƙoƙarin kyautatawa al'umma, nakan ji alherin shi kala-kala.
Gaskiya, yanzu sai ina haka.
Ni ma ai dama gidanka na je ai.
To shikenan, mu gangara gida kawai.
To shikenan, ba matsala.
Yawwa, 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 Messi, yawwa. Ronaldo, Ronaldo. Ni na rasa wa nake so ma tsakanin Messi ne da Ronaldo. Yawwa, jiga, zaga madu, zaga madu, yawwa, yawwa, yawwa. A'a, an yi wallahi an yi wallahi an yi Hura mana, yawwa. Yawwa, yawwa, yawwa.
Assalamu alaikum.
Yawwa, yawwa, yawwa. Wa alaikum salam. Shigo. A'a, wallahi rock, wallahi rock, rock ne wallahi, rock ne.
Assalamu alaikum. Na yi
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya. Malam, daga ina?
Eh, watan jiya ne na ga ka dan hutu tare da madan cikin mota ta nan bakin titi, ina tare ka baka lura ba, sai na ce to bari in ka zo gida sai in ƙoƙari in ƙara su domin in gaya maka damuwan da ke tattare da ni.
Baka ansa tambaya ta ba, daga cikin ya aka ka shigo cikin nan gurin? Kuma dama kai ne kenan. Kai ne kenan. Kaga Allah ya tona asirinka. Kai ne wanda ka so ka jaja min matsala da ni da matata jiya muna zaune lafiya. Nan dai kawai mun zo mu gifta cikin tsakiyar talakawa. Saboda Allah malam, ka zo ka gifta mana.
Wallahi ni ban ma san na gitta ba.
Na neme ka jiya domin ka so ka jaja min. In bige ka a ce na bige talaka saboda ka ɓata min suna.
Mage?
Ashe shi ne.
Me ke faruwa?
Ashe shi ne. Ashe shi ne. Wannan mutumin da ya gifta mana.
Eh.
Ko baki gane ba?
Me yazo?
Na zo muna ta neman shi a cikin miro ban gan shi ba, ashe shi ne, gashi nan ya kawo kanshi.
Sarki, ashe kai ne.
Wallahi ni ne.
Shi ne. Ke tausayin shi ke ji kenan.
Ki haƙuri ne.
Ko da yake akwai labarin da kake bani, ci gaba da bani labarin.
Watan wata damuwa ce ta faru da ni.
Eh.
To gaskiya na dan yi tunani a rayuwa na gaba ɗaya yankin ga babu wanda zai taimake ni, shine na yanke shawarar bari in zo idan ka dawo gida in zo in nemi alfarma wurinka. Watan matana ne ke asibiti tana buƙatar goran jini kusan guda bakwai, shine ban aje ban ba wani ajiya ba, na ce bari in ka zo yau da yamma zan ƙoƙari in shigo gida in zo in nemi alfarma wurinka, don Allah ka taimaka min in je a samu a sa mata wannan jinin.
Ka gama? To shikenan, sai ka kaddara da cewa gidan nan ATM gallery ne. Ita ma ATM ce da take zaune mai zaman kanta. Sai ka zaɓa ko ni ko ita, amma gara ni ɗin saboda baka isa ka taɓa mata ba wallahi. Gara ma ni ɗin, ni yanzu ka kaddara ATM ɗinka ne. Bakina ai shi ne ramin da zaka jefa katinka na ATM ka yi min cakulkuli, sai kuɗi su fito ta bakina, shikenan sai ka ɗiba ka je ka biya buƙatanka.
In ka daɗe ban da account.
Ba ma ka da account. Wato duk magana nan da ake yi na cashless business, saboda baka ma hau network ba, baka san shi ba. Idan kuma wannan ya maka wuya, baka zo da bokiti ba? Tun da jini kake buƙata, sai ka zo da bokiti ka ajiye a kusa da ni, ka ɗauki wani allura ka zaɓi inda kake buƙata a jikina. Duk inda ka ɓula ka san na ci na ƙoshi, na ci mai kyau ko? Jini ne zai fito, shikenan sai ka cika bokitin ka, sai ka ɗauka ka kai musu asibitin su zuba matan naka, shikenan sai ta warke. Ka fahimta ko baka fahimta ba? Malam, kallon da kyau, magana nake son gaya maka. Ka ga alaman wasa a ido na tunda na fara maka bayani baka gani ba, amma har yanzu baka yi tunanin ka tashi ka fita ka bar gidan nan ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda ake cikin wannan marra ta social media, idan ban rungume ka ba, na shaki makoshinka, na ɗauki hannunka na saka a nawa makoshin, na ihu na ce ka shigo ne zaka kashe ni da ni da iyali na, Allah ya tsinan albarka.
Allah ya baka hankuri.
Fita ka ban guri. Mutumin banza, mutumin wofi, ka sako wata jallabiya ka shigo min gida.
Yanzu haka ma wallahi whistle blower ne. Na rantse da Allah, yanzu haka ma whistle blower ne, ya zo ne ya ga halin da muke ciki. Allah ya sa babu abin da ya gani akan tebur nan. Bai zo ya tarar muna ƙirga kuɗi ba ko kuma wani abu. Wallahi irin wannan da kike gani, tunda bai sallama ba, ta ya aka yi shigo? Wane ne ya ba shi izini ya shigo gidan nan?
Hello. Assalamu alaikum. Alhajin Allah. The honorable honorable. To ya gajiya? Alhamdulillah. Kana ina daidai wannan lokacin haka? Okay. To yayi kyau ƙwarai da gaske. To me ke tafiya dai? A'a. To shi ke da daji, daji, daji. Kana ji ko? Abin da za a yi, duk dai abubuwa dai ka san dai an riga an gama tsatsara su, ana kuma kan tsarawa ma tukunna. Yawwa. Eh, ina jin ka. Shi ke to haka za a yi. Hakan dai za a yi, hakan ɗin za a yi. To shi ke da. To ba damuwa, ka san abin da a yi? Mu haɗu a inda muka saba haɗuwa. Eh, to shi kenan. Na gaida babban gayya. To sai an jima, sai mun fito. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa alaikum assalam.
Alhaji, na wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Ba da.
Daga ina?
Alhaji, daga Malali nake.
To.
Na zo neman taimako wurinka ne yadda Allah ya taimake ka. Yarana ne guda uku za a yi musu aure. To na zo neman taimako gurinka yadda na ji kana taimaka ma al'umma. Ba na zo a taimake ni.
Wai tambaye ka malam. Ya aka yi ka san gidan nan ma? Sannan ya aka yi ka samu izinin shigowa gidan nan?
Na ji labarai na kake taimaka ma al'umma ne.
Haka kawai sai ka wanko kafa ka taho in zo mun taimaka maka ko? Ka zo rijiyan kuɗi, zaka ja kuɗi, ka yashi kuɗi ka yadda kake so. ‘Ya'yanka har guda uku ka sa musu ranar aure, tun da suka girma a gabanka har suka kai lokacin aure, suka fidda mazan aure, ka sa hannu ka karɓi sadaki, baka shirya musu komai na auren ba ko? Saboda kana gadara, ka san ni, ka san gidana, ka san inda zaka zo ka same ni, kana jin labari ina taimaka mutane, ka zo kama taimaka maka ko?
Haka ba ne, Alhaji.
To yaya ne? To dakata, ba ma haka ba. Ni da kake gani da ba haka nake ba. Ba haka nake ba. Na san zafin kuɗi, na san zafin neman su, na sai da ne na same su. Da ka sa ranar ɗaurin auren 'ya'yanka har guda uku, da baka shirya komai ba ne, ko kuma kana tinƙaho daga daren zaka zo guri na ka zo ka samu kuɗin da zaka aurar da 'ya'yanka? Sannan kuma shin in kana da ma gadaran cewa siyasan nan ni ga mukami na, ga matsayina siyasan nan, To ai abin da nake so ka fahimta shine ina wakilcin jama'a da yawa ne, ba ina wakilcin mutane su same ni su dinga kawo min koke-koken su na hidiman da shafe su ba. Ina yin aiki ne ma jama'a gaba ɗaya, ni wakilin jama'a ne. Ina so ka fahimci wannan. Ba wai a'a ni mai kuɗin kawai ne in yi ta ba wa mutane kuɗi ba. Malam, tashi ka kama hanya da Allah. Nace ka fita ka bani guri.
Na gode.
Daga yau karin ƙara ganin ka kafan ka gidan nan. Ha, wai me ke damun mutane ne haka? Wai aka yi ma mutumin da ya shigo gidan ne? Mai gadi! Kai mai gadi! To ina ya shiga kuma mai gadin?
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikinmu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yau dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya. Ka so a so ka
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Mai gadara, dan uwana komai ka tara. Na ji so ya sa waɗansu a yari,